Kamar yadda aka sani, a koda yaushe, lokaci-lokaci, Majalisar Zartarwa ta jiha ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamnan jiha, Dr. Dauda Lawal, tana zaunawa inda ake tattauna muhimman batutuwa waɗanda za su zama masu alfanu ga al'ummar jihar Zamfara, musamman la'akari da wannan gwamnati, gwamnati ce wadda take da ƙuduri na ceton jihar Zamfara da kuma samar da sabuwar jihar Zamfara. Cikin muhimman batutuwan da aka tattauna akwai samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana na zamani, wanda za a aiwatar da shi daga Central Police Station zuwa Bello Bara'u Roundabout, zai wuce zuwa tsohuwar kasuwa, zuwa Emir's Palace, har zuwa tankin ruwa. Haka kuma akwai irin shi wanda Majalisar Zartarwa ta jiha shi ma ta amince a aiwatar da shi, wanda zai ɗauko daga Dalha Bungudu a Birnin Ruwa zuwa Gamma House, zai wuce Bello Bara'u Roundabout, zai haɗu da Lalan a Roundabout. Shi kan shi Majalisar Zartarwa ta jiha ta aminta da a aiwatar da wannan aiki, domin idan muka duba, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa ya sabunta waɗannan hanyoyi, wanda kuma akwai buƙatar a haskaka su, la'akari da yanayin da muka tsinci kanmu na rashin tsaro da kuma ƙara wannan yana daga cikin shirarruka urban renewal, domin a sabunta, a ƙara ƙayatar da gari. Bayan wannan kuma an tattauna issue na samar da wurin aje motoci a hannu bayan hannun riga da gidan gwamnati, wanda kuma za a samar da garden inda za a yi shirke-shirke domin dai a ƙawata shi. Idan masu fita suka yi la'akari da jihohin da suka ci gaba, akwai irin waɗannan abubuwa, amma a jihar Zamfara sabon abu ne, sai da Allah Subhanahu Wataala ya kawo mai girma gwamna wanda yana da ƙudurin samar da sabuwar jihar Zamfara. Zamfarar da aka daɗe ana muradi a samu, a hali yanzu ita ce ake ƙoƙarin ginawa. Kowa ya sani cikin muradun shi guda shida, waɗanda suka haɗa da samar da tsaro, ilimi, kiwon lafiya, noma, tattalin arziki da ayyukan raya ƙasa. Wayannan abubuwa na raya ƙasa akwai buƙatar a yi ƙoƙari wurin aiwatar da su domin garin jiha, babban birnin jiha ya haɓaka, kuma da ka shigo kasa ana magana babban birnin jiha ne, ba kamar inda aka fito ba. Bisa ga wannan nake son sanar da al'ummar jihar Zamfara cewa wannan gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin cewa ta bullo da hanyoyi waɗanda za su zama masu alfanu ga al'ummar jihar Zamfara wajen cimma ƙudurin mai girma gwamna na ganin cewa ya samar da sabuwar jihar Zamfara wadda ke cike da roman demokradiyya. Bisa ga wannan muke roƙo a koda yaushe ga al'umma a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya da addu'o'i na musamman, la'akari da yanayin da muka tsinci kanmu na matsalar tsaro, wanda mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen amfani da dubaru na zamani domin a ga cewa waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi jihar Zamfara an fatattake su, kuma wannan tsari ya zama tarihi da iko Allah Subhanahu Wataala. Al'ummar jihar Zamfara, wannan gwamnati tana jin daɗi, musamman irin yadda ake ba ta haɗin kai da fahimtar irin kalar ko kuma salon shugabancin mai daraja gwamna wanda yake yi domin ya ga cewa ya amfanar da al'ummar jihar Zamfara, abin da muka daɗe muna muradi kusan bayan shekara 28 da ƙirƙiro mu. Muna godiya ga Allah Subhanahu Wataala, wanda muna roƙon shi ya ba mu nasara cikakka domin wannan gwamnati ta ci gaba da samar da roman demokradiyya ga al'ummata. Mun gode, mun gode.
Kwamishina, ka faɗi abubuwa biyu wanda ka ce majalisa ta amince da su, shine wato wutar lantarki mai aiki da haske, ɓangarora biyu da ka yi magana daban-daban. Wannan da ka yi na daga ƙarshen nan na maganar garden da parking space, Shi ma majalisa ta yi approving ɗin shi koko?
A wannan, kamar yadda na faɗa a harshen Turanci cewa ana kan tattaunawa. Insha Allahu zaman majalisa na biyu za a amince da shi, amma a hali yanzu akwai gyare-gyare wanda aka umurci wanda ya gabatar da wannan ƙuduri, wato kwamishinan ayyuka na jiha ya gabatar da wannan ƙuduri, kuma insha Allahu an umarce shi da je ya yi wasu gyare-gyare wanda insha Allahu a zaman majalisa na biyu za ta amince da wannan ƙuduri insha Allahu.
To, mun gode ƙwarai, kwamishina. Allah ya sake sada da alkhairi.
Amin, amin.